أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarku da addininku, sannan kuma musamman da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Ga masu buƙatan ƙarin bayani, kamar yadda muke jaddadawa kullum, shine za su kira mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na yamma. Masu buƙatan magani kuma da muka haɗa za su kira mu, za su yi mana text message da kuma sauran wasu buƙatu. Allah shi datar da mu. Abin da ya shafi mata, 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 shi muka sani kuma shi muke karanta kuma shi muke faɗa. Kuma kullum bincikenmu akan abin da zai inganta rayuwarsu ne da kuma tsare mutuncinsu da kuma ganin ƙimarsu. Su ma kuma Allah ya sa abin da ake don su su gane ana yi don su, su gyara, su zamanto masu tsoron Allah, masu tawazu'u, masu biyayya, su san ana gaba da su. Abin da ya sa muke ba da abubuwa da ya shafe su shine saboda su ne ƙasa da mu, mu ne sama da su. Shi yasa muke ta ƙoƙarin a taimaka musu domin ya zamanto sun zama mutane na gari. Kwanakin baya, in ban manta ba, akwai ababe da na bayar na haɗi wanda kamar da na saba zan ce a je a haɗa kaza, a je a haɗa kaza, a amfani da shi, wanda na ba da magani dakan mata. Dakan mata, na ba da dakan maza, na ba da dakan mata. A wancan lokacin na faɗi ababen da ya kamata su matan su je su nema su haɗa su daka kuma su yi amfani da shi. Su ma maza na ba da dakan maza, na ce ga ababen da za a je a nema a yi amfani da shi. To, duba da yanayin buƙatu da kuma tambayoyi akan abin da ya shafi shi musamman dakan mata ɗin, tunda sun fi ƙoƙarin tambaya da kuma bincike da kuma yanayin yanda ababen haɗin wasu yakan musu wahala. Wasu kuma ba sa gane abubuwan ma da muke faɗa a irin yarukansu, musamman mutanen da suke Nijar ko Ghana ko kamar wasu za ga ba su san abin ba. To, buƙatu suka taso na buƙatar shi samun shi wannan yaji dakan mata. Sai muka yi ƙoƙari muka nemi taimakon Allah, muka samu a nan kayayyaki muka haɗa, muka tabbatar da yanzu mun haɗa dakan mata yana nan a haɗe. So ga wanda take buƙatan yaji dakan mata, to za ta tuntuɓe mu a lambobin da kuke gani domin yin amfani da shi da inganta wato rayuwar jiki da kuma zamantakewa na auratayya. Sai a nemi taimakon Allah a yi amfani da dakan mata, a ɗibe shi a zuba shi a cikin farfesun kan rago ko farfesun kifi ko meye a sha, sai a nemi yarda Allah, sai a ci gaba da addu'a. Ga masu nema ɗin sai su tuntuɓe mu kamar yadda aka saba. Sai na ji kuma assalam.